Masha Allah, muna godiya DJ. Sako na gaba zai zo daga dagacin wannan gari da muke ciki, amma kafin nan DJ zan sa mana.
Masu kallo da saurare, kai tsaye muna kawo muku yadda take kayawa daga nan wato garin Bagauda da ke yankin ƙaramar hukumar Bebeji, inda muke kawo muku yadda take kayawa kai tsaye, inda ake bikin sake buɗe makarantun nan ko kuma cibiyoyin nan na koyon wato kiwon dabbobi da ke garin Bagauda ɗin, da kuma wato makarantar koyon kiwon tsirrai ita ma dai da take garin Bagauda, wanda bayan kulle wayannan makarantu na tsawon shekaru 8, a yau mai girma gwamna yake jagorantar bikin sake buɗe wayannan makarantu domin ci gaba da ɗiban matasa tare da koya musu wato kiwon dabbobi a wannan makaranta, tare da wato bawa matasa aikin yi da kuma koya musu sana'o'i. Bayan kuma sun gama, za a ɗauki jari a basu, wanda shine zai zama kamar sila ta dogaro da kansu. Kamar yadda na hasko muku wayannan matasa da kuke gani dukkaninsu da korayen kaya, dukkaninsu matasa ne waɗanda za su koyi wato ilimi na rainon tsirrai ko kuma wato ilimin koyon rainon tsirrai, wato Horticulture Institute kenan ta jihar Kano, wacce mai girma gwamna yake dawo da ita a wannan rana. Wannan kuma da kuke gani da riga ash kala wanda nake tunkarar su a daidai wannan lokaci, dukkaninsu ɗalibai ne wanda aka ɗiba, wanda za a dinga koya, za a koya musu wato ilimin koyon rainon dabbobi, wato Livestock Institute kenan. Dukkanin su wayannan matasa da kuke gani da riguna T-shirt ash kala da kuma fararen huluna, da ɗalibai ne da aka ɗiba wanda za su fara wannan koyo da kuma koyarwa a daidai wannan lokaci. Daga wannan rana idan an buɗe wannan makaranta, za a ci gaba da a wannan aiki a wannan makaranta idan Allah ya kai mu. Za mu ci gaba da kawo. Ranka ne ya gajiya?
Ana taimaka mana, godiya.
Ya aiki, godiya muke, ranka ne.
Alhamdulillah, muna godiya mai girma dagacin Gargai.
Wannan fararen wato wayannan.
A daidai wannan gaba zan ware minti 5 domin mu kira malam mai dalla-dalla ya mana wata fassara ta musamman a cikin kitabu siyasiya wa umuru mulkiya. Malam mai dalla-dalla, minti 2.
So, Ga malam mai dalla-dalla zai ce wani abu.
To, wannan malamai, na ga mataimakin gwamna yana ta fara'a. Ni ma ban san karatun zai kama na nan ba, shi a ganna haka, ai haƙuri. Shi kitabun siyasiya wa umur mulkaha, komai akwai a ciki. In dai a zamanin dimokuraɗiyya aka yi abu, to wannan littafin yana da abin cewa a cikinsa. A wannan guri karatu ya kama, lalle sai an yi shi, kuma mun shirya. Mata baki lajira bano, sai ka ja karatu ka shiga babun nan da muke karatu na manuwa abba darin bidar. Ja karatu. Babun. Wannan don ma idan wannan ta hau, malam ce ga wani babi.
Man huwa abba daran bidarin.
Da yake cewa shin wane ne abba gida gida? Man huwa
Malam mai dalla dalla ke nishaɗantar da wato mutanen da suka zo wannan taro domin shaida yadda mai girma gwamna zai
Wane ne Abba Kabir kuma abba gida gida?
Ala ayyuhal kanawiyina.
Kuna ina kanawa?
Ala ayyuhal kanawi.
Kuna ina kana wannan?
أتدرون من هو أمير أبا؟
Shin kun san wane ne gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf? Kun san wane ne?
هو أمير ذو وجه مرمشية.
Kace me?
هو أمير ذو وجه مرمشية.
Ban ji ba.
هو أمير ذو وجه مرمشية.
Wannan fasara ba sai na fassara ba. Ka ta ya fassara kansa. Kawai ya kalli gwamna ya ga wani hali gwamna yake ciki. Shi ne ma'abocin fuska mai fara. Haka Allah yi haza min indillah. Daga Allah ne. Na'am.
Mugundumin bigudumatin.
Na wa ake gudugawa?
Mugundumin bigudumatin lil muhandamiyina.
Mai guduma ta dukan mahandama. Mai guduma ta dukai, in ka san mahandami ne, kai haƙuri. Kai nesa. In ba ka ba za ka sha guduma.
Zu kalbin muminiyatun.
Ka ce me?
Zu kalbin muminiyatun.
Allah da gaske majabaki ke faɗa. Mai rai irin na muminai, zuciya san muminai ta tusa, zuciyar jin kai. Wannan shine Abba Darin Bidarin. Na'am.
Inwatil fenshawiyina.
Kuna ina yan fensho?
Inwatil fenshawi.
Kuna ina yan fensho? To ga inuwar yan fensho a kusa da ku, ga inuwar yan fensho. Abba gida gida.
Ya daga hannu. Inwatil fenshawiyina wa ulama'il firamariyyati.
Kuma shine dai inuwar malaman firamare. A wannan gaba nake so na gaya duniya cewar gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kimanin shekara 20 da ta gabata, albashi da promotion promotion na malaman makaranta ba a taɓa waye gari ba abun bashi ba sai wannan karan. Ba wata makaranta malaman firamare da ike bin ko promotion ba sa bi sai a wannan karan sama shekara aru aru. Don haka ya kasance inuwatul me?
Inwatil ulama'il firamariyyati.
Inuwa ce na malaman firamare.
Albashi ba sai sai.
Ba sai sai.
Ba sai sai. Ba kwaskwari ma albashi, Allah ya gata malam. Na'am. Bakani kudurik wal ma'i safi.
A'a, lazina amanu wal tabun kan lazina amanu.
Ma tsallake ko?
Tsallake.
Amiru lil yatama wal ummahat.
Yawa, shine gwamna na marayu da mata masu rangwamen gata.
Allahu akbar. Bakani kudurik wal ma'i.
Kafin ka je ma isa lazina ka kan littafin da du'a littafin nan.
Ana duba.
Bakanikan ɗirki.
Wal ma'i safi.
Kafin ma isa me a gurin?
Allah ya gata malam. Amiru lil yatama ne wal ummahat.
Kafin sannan.
Allah ya gata malam. Allah ya gata.
Likitan ruwa, bakanikan hanya. Kace me?
Mudankar li jahal bil gudumati.
Ma'abocin ɗaukar gudumar dukan jahilci. Jahilci an dake shi ya bar Kano awai. A na gaba ya yi nisa. Eh.
Ala ayyuhal kanawiyina.
Kuna ina Kanawa?
Irfa'u aydiyakum ila du'a lil amira Abba.
To ku daga hannu zariyo gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, addu'a.
Allah Allah ya.
Ya Allah, muna roƙonka.
Allah Allah ya.
Ya Allah dai muna roƙonka Allah.
Haza abduka Abba.
Gafa bawanka gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusufa.
Unzurhu.
Ka dube shi, ka duba masa, ka duba da irin duba, ka duba masa duba irin naka.
Unzurhu.
Ka duba masa duba irin naka ya Allah.
Wansurhu.
Ka taimake shi da taimako irin naka da ya Allah.
Wata murmus.
Kace me?
Wata murmus.
Kace me?
Wata murmus.
Allah ka tumurmusa Duk wani makiyin gwamna Abba Kabiru Yusuf maza ko kai ne.
wujuha adai.
Allah tumurmusa mun fuskar ka baka gani. Muna godiya, Allah saka da.
Alhamdulillah, muna godiya Malam Dalla Dalla da majabakinsa.